A shi sa muke gaya muku ba sai kun je ko ina ba, shi sa muke gaya muku in dai kuna nan wato tashar nan, to ba abin da ba za mu kawo muku ba wanda muka yi muku alƙawari. Ina wannan yaron wanda 'yan Azawad suka dinga mari, suna ta marin shi akan cewa yana cewa ya fi son ƙasarsa akan Azawad. To shine dai gashi nan, ganin ƙoƙarin da ya yi, mutane suke cincirindo, aka aiko har gwamnati a zo a sami yaron nan a ga su wane ne iyayen shi. Shine jama'a suke tururuwar zuwa ganin wannan jarumin yaro saboda ya yi jarumtaka. Ake zuwa har gidansa ana fito da shi, iyayensa ana sa masa albarka irin jajircewar da ya. To lallai wannan yaro ya jajirce ganin ya ba wa wato ƙasarsa kariya ga wato 'yan ta'adda a gabansu, ya dinga cewa shi ya fi son Mali a kan Azawad. Lallai wannan yaro kamar yadda kuke gani gashi nan ana ba wa iyayensa wato kyauta ce ta musamman waɗanda mutane suke ɗan harhaɗawa naira da kwabo da waye a cikin unguwa dai, ana shigowa cikin unguwarsu ana bashi domin jajircewar da wannan yaro ya yi. Ana ganin Kamara ya mutu, to ga kuma sabon Kamara, wato Sadio Camara ya dawo. Shi yasa kishin ƙasa yana da masifar kyau, yana da bala'in kyau, saboda in dai kuna kishin ƙasar ku to da wahala a kai ku ƙasa. Yawwa, kuma da ɗan gari akan ci gari. Wa'innan jama'an nan mun kawo muku bidiyo, in ba ku kalla ba ku je ku kalla bidiyon da aka haɗa wato baki da sojoji aka kashe ka Sadio Camara. To asiri dai ya tonu. Mun kawo muku wannan bidiyon, yana nan a wannan channel ɗin, ku je ku kalla, yana nan za ku gan shi yadda asirinsu ya toni da irin kuɗaɗen da aka ba su da irin maganganu na waya da kuma hoto ya fita. Idan ba ku je kun kalla ba, yana nan a wannan channel ɗin, ku je ku kalla, za ku ga yadda irin abubuwa suka dinga faruwa dai da dai sauransu. Masha Allah, wannan yaro ya zo da zuwa, ya zo da canji a ƙasashen Afirka, saboda ba a taɓa samun irin waɗannan abubuwan ba a ƙasashen Afirka a sami yaro. To sai wannan lokaci abu ya zo da canji, abu kuma ya zo da zuwa. To masha Allah, ba abin da za mu ce so ku mana fartaje, ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku labarai irin wannan.